Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Yau yau 21 ga watan 6 2008, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 6 shi ma ko hijiran Annabi 1429. Abinda ake nufi da hijira, sadda Annabi ya zo da Alƙur'ani aka kore shi a garin Makka akan Alƙur'ani ya koma Madina. Wannan shine wannan ɗin kenan. To ya jama'ar musulmi, wannan shine farkon gayyatar mu cikin garin Ashaka. Ashaka me yana ake cewa? Ashaka Gombe. Kuma Allah da ikonsa ya ba mu ikon zuwa. Sai dai a Sheikh Muhammad Usman Argungu bai samu zuwa ba saboda wata lalura. Kuma ya ce a isar da gaisuwarsa zuwa ga jama'ar musulmi. To amma tun daga a Sheikh Alhaji Malam Zakariya Katsina, to ko Malam Usman Dangungu bai zo ba, ai tafiya ta tafi insha Allah. Allah ya kara masa lafiya tare da mu. Ya jama'ar musulmi, waɗanda suka gayyace mu wannan gari don a tabbatar da kira Alƙur'ani a cikin wannan gari na Ashaka, Allah ya musu sakamako da alherinsa, Allah kuma ya musu buɗi, Allah kuma ya tsare su duniya da lahira. Kama Alhaji Buba Abdullahi ɗan ƙasa, Malam Mustapha Lawan Waniri, Alhaji Haruna Muhammad Albasu, Alhaji Muhammad Abubakar Jajani, Malam Babayo Abubakar, Malam Muhammad Umar Gadiya, da Malam Ibrahim, wato waɗannan Allah ya musu sakamako da alkhairi. Ko irin su Allah ma Malam Muhammad da Malam Jibril Muhammad, kuma mai daraja sarkin wannan gari wanda ake kiransa Alhaji Haruna Sarkin Jani, da kuma jami'an tsaro kamar DPO na nan area da kuma wato area commander na wannan area, su ma muna fatan alheri, Allah ya tsare su a cikin aikin su. Muka samu dama za mu ci gaba da karatun littafin Allah, ba mai taɓa mu, ba mai tsangwama mu ko da rana za ta fito. Wannan ya dace daga Allah. To Alƙur'ani shi tarihinsa baya tsufa. Kamar jiya ne aka karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin garin Makka. Sai Allah ya ce Annabi Muhammad wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Ya isa na. Yace Annabi Muhammad ga mutanen ka sun karyata Alqur'ani, kuma Alqur'ani wa huwa haqq, shine gaskiya. Ga shi sun karyata shi, wa huwa al-haqq, kuma shine gaskiya. Jama'a, ga wasu sun karyata gaskiya. Jama'a, ga wasu sun karyata gaskiya in ji Allah. An karyata Annabi Muhammadu a jiya. Mu kuma yau mun fito ana karyata mu. Ko yaya aka yi haka mutanen da da na yanzu? Na da sun karyata, na yanzu kuma sun ci gaba a tawasau.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah da kansa yake mamaki, wai waɗannan mutane wasu ci suka yi mana juna ne? Wanda suka karyata Annabi Muhammadu sun yi bar wasiya ne mana yanzu su karyata musu ma? Allah ce ba wata wasiya. Mutane ne tsaguna wanda suka bar Alƙur'ani suka kama littattafan mutane. Domin duk wanda ya ɗauki littafin wani, to ya daina ganin darajar na Allah kuma. Da shi da ganin darajar Alƙur'ani ko darajar Allah ƙarya ta kai. Wannan kuma sai yadda Allah ya yi da shi. Sai yadda Allah ya yi da shi. Amma shi littafin Allah, Allah abin da ya ce mana, innal ladina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda yatluna kitaballahi, suke karanta littafin Allah koyaushe, littafin Allah, yatluna kitaballahi. Kuna jin Allah ne? Ba fa yatluna kitabal Bukhari ba, ba yatluna kitaba Muslim ba, ba.
Ba yataluna kitaba Abi Dawuda ba, ba yataluna kitaban Tirmidhi ba, ba yataluna kitaban Nasa'i ba, ba yataluna kitaban Muwatta Imam Malik ba, a'a, yataluna kitaban Lahi. Suna karanta littafin Allah. To shi Allah shi ya sani. Duk wa'anda na kirgan nan Allah bai san su ba. Allah yana magana da yataluna kitaban Lahi. Waɗanda suke karanta littafin Allah kuma yaƙin daɗawa in sun karanta littafin Allah wa aqamu salata, kuma suna tsaye da sallah. Sallar nan da kuke yin ta da kuke ganin ta, suna tsaidawa. Babu shiriri ta cikin tsaye da sallar. Babu shirme, babu kwaba. Saboda akwai wasu sun taso yau kasusuwa suka ji ba su yi karatun ba. Amma sun zo suna mana guguri tsoma a cikin sallah jama'a. Wasu su ce a sallar nan da ake tsayarwa ai ba sujada, babu taba goshi a ƙasa, ko su ce tsayuwa ne, ko ku a sallah addu'a ne. Tabban laka, Allah wani da kai. Sallah duk inda ka ji Alqur'ani daga Bakara zuwa Nasi, duk inda ya ambaci as-sujud, asalin sa shine ka kafa goshin ka kai shi ƙasa. Duk cikin kaskantar da kai ba kamar kafa goshi ka kai shi ƙasa saboda wani. Duk inda kaga Allah ya kawo as-sujudu ya zo da ma'anar kaskantar da kai, aro ne, amma asalin sa shine kafa goshi a ƙasa. Duk inda Allah ya ambaci sujjada, kaga da an fassara ta da ma'anar kaskantar da kai, isti'ara ne. Karatu ne kurun baka yi ba, isti'ara ne wannan. An aro ajiye goshi a ƙasa ne don kaskanci, sai a yi aron wannan sai a fassara shi da kaskantar da kai. Amma asalin sujudu ta sallah, Allah ya ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina.
وللطائفين والقائمين والركع السجود.
Annabi Ibrahim da suka tsarkake ɗakin na ɗin, in ji Allah fa, lit-ta'ifina, don masu zuwa suna yin tawafi, wal qa'imina, da masu zuwa su yi tsaye, war ruku'i, da su yi ruku'u, as-sujudi, su yi sujjada. Allah ya kasa ayyukan nan guda uku. A sallah akwai da tsayuwa, a sallah akwai raka aka kama gwiwa, a sallah akwai kai goshi ƙasa. Wanda bai kai goshinsa ƙasa ba bai yi sallah ba Allah ba. To daga wannan ne duk inda ka je ana fassara sujjadan da wata ma'ana, to daga nan aka aro. Kamar a ce bani Isra'ila su shiga gari, wannan gari, wani kulur bara ta da ni.
وادخلوا الباب سجدا.
Shikenan, shiga gari suna masu sujuda, a nan ba su ajiye goshi ba, an aro wancan kalmar ne ana nufin su kaskantar da kai. Wannan shi ake kiransa isti'ara. Idan ba ku karanta abu ba, to lallai ana buƙatar ku tafi makaranta kan. Ya za ka ji karatu a kaset, kai ka zo ka ce sujjada? Ka ce wai ba kai goshi kasa ba ne, a ina ka samu wannan fasara? Allah ne da kansa ya raba ayyukan nan uku ne a cikin sallah. Za ka tsaya, sannan za ka yi ruku'u, ruku'u shi ne ka sunkuya ka kama gwiwarka. Sujuda Allah ya raba shi ne ka kai goshinka ka kasa can ya taɓa kasa don Allah. Wannan ba ka kaskantar da kai zuwa ga Allah. Don haka duk Qur'ani inda aka fassara sujudu da wata ma'ana, isti'ara ne, aro. To don haka kar a yi wasa da sallah. Wanda bai sallah ba kafiri ne. Wanda baya sallah kafiri ne. Sallah addinin annabawa kenan. Sallah shine addinin annabawa. To Allah ya ce waɗanda suke karanta littafin Allah wa aqamu salata, kuma suke tsaye da sallah, faɗin daɗawa, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, shine dukiya kenan ko abinci. Sirran, suna ciyarwa a gobe, daga shi sai wanda ya baiwa, sai kuma Allah. Wa alaniyatan, suna fitowa a fili, mutane na kallo, suna badarwa, amma don Allah suke yi. To irin wayannan mutane masu karanta littafin Allah, masu yin sallah, masu yin sadaka nan, yarjuna tijaratan lan tabura. Suna kaunan wata kasuwanci ne tsakaninsu da Allah, wanda wannan kasuwanci bai hallaka, bai lalacewa. Ba a cewa ka kafa kasuwanci ba ya ba wani. Kasuwanci ya tabbata tsakaninsu da Allah.
Yanzu ziyarata shan ta ku sai ta liyuwaffiyahum.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Allah ya ce suna wannan aiki ne liyuwaffiyahum ujurahum, don Allah ya cika musu ladan su na wannan ayyuka. Sai ka yi wannan aiki sannan a baka lada. Wa yazidahum, kuma Allah ya ƙara musu min fadlihi. Falalan Allah bayan ya biya ka aikin da ya yi kuma sai ya ninninka ya ce to wannan kuma ya baka shi kyauta. Shi ne ma'anar fadlihi. Innahu, domin shi Allah ghafuru, shi ne mai gafarta dukkan zunubi, amma liman taba, ga wanda ya tuba. Shakuru, Allah shi ne mai karɓan aiki kuma. Ba wai Allah ya zo ka yi sallah bai bawa na, to na gode maka, a'a, shakuru ma'anar qabilul amali. Aikin da kai ne ya karɓa shi ne ma'anar Allah ya gode maka. Sai ka bi kuma.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إنه بعباده خبير بصير.
Wallazi awhayna ilayka, wannan dai abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Jama'a ni ne mi? To ya ce huwa al-haqqu, shi ne gaskiya. Kuma ko ana so ko ba a so. Yace huwa al-haqqu, shi ne gaskiya. Wallazi awhayna ilayka min al-kitabi huwa al-haqqu, ya ce fa musaddiqan lima bayna yadayhi. Kaga Alqur'ani yana gaskata abin da yake gaba gare shi ne. Malam Lawan ba mai tafiya fassara mana. Alqur'ani ya gaskata Taura, ya gaskata Injila, Suhufi Ibrahim, Zabura, duk littattafan da Allah ya aiko. To Qur'ani ya gaskata shi ne ma'anar yadayhi. Ba ka taɓa jin Qur'ani musaddiqan lima qabla, lima wala ba. A'a. Jama'a, yaushe ya san da Buhari har zai gaskata shi? Yaushe ya san da Muslim har zai gaskata shi? Shi baya magana da su. Yana magana da littattafan da aka saukar gabanin shi a saukar shi. Yace min al-haqqi wal haqqu musaddiqan lima innahu bi ibadihi. Lalle Allah game da bayansa ya san abin da suke yi kan kuma zai ba su labari. Basirun, kuma yana kallon su. Don haka ashe Alqur'ani shine gaskiya kamar yadda Allah ya tabbatar mana a wannan ayoyi, ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Alladhina kafaru, duk waɗanda suka ƙi Alqur'ani, shi Allah ko ta kafaru wanda yake Alqur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna. Ka daina ma zuwa yawon neman kafiri, wanda yake Qur'ani shine kafiri. To ya ce irin waɗannan suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna haji, amma duk da haka amma da ba a ba da aikin su ya rushe. Saboda kin Qur'ani. Komai sallar da kake, ran da ka zo ka kuskura ka ce Qur'ani kai, to ko ka cika duniya da aiki, ran aiki ka ya rushe. Saboda in an zo an tsayar maka Allah da zatin sa a gaban ka, a ce ga Allah da kace Allah kawai in ka isa, jama'a zai faɗa? To dai yake in ka ce Qur'ani kawai. To haka aikin su ya rushe in ji Allah. Sai ka ji kuma.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Suna ji Qur'ani. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. In an ce imani, in ji wani babban malami a Katsina, malamin mu ya ce abun ba karɓaɓɓiya ba ne. Aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. In ka ƙara da uku, ya zama zarfafiya. Imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da Alqur'ani. Wannan shine ake kiransa imani. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma suka yi imani da abin da aka saukar akan Annabi Muhammad. Jama'a, menene aka saukar akan Annabi Muhammad? Qur'ani. Yace to huwa al-haqqu, shine gaskiya. Wa huwa al-haqqu. Idan Allah ya yi irin wannan zaɓin kasuwa, duk abin da yake bayan sa ba gaskiya ba ne. Yace wa huwa al-haqqu, shine gaskiya. To wayannan mutane kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu zunuban su kasa gaba ɗaya. Sai da dawa wa aslaha balahum, Allah ya gyara musu halayen su. Yanzu tun da ba su da zunubi, daga nan halin su ya gyaru, sai su dora kuma su kama aikin ƙwarai su koma saba wa Allah. Sai ta gaba.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Zalika, abin da ya sa wancan abun ya auku, kafirai aikin su ya rushe wanda suka yi Qur'ani. Wanda suka yi imani da Alqur'ani aka kankare musu zunuban bi anna allazina kafaru taba'ul batila. Domin su wanda suka yi Qur'ani To sun bi alba in ka ci Qur'ani duk abin da ka bi ya zama ka bi albatila. Ittabu albatila wa anna alladhina amanu tabu al-haqqa, wa'anda suka yi imani su kuma sun bi al-haqqa, shine alqur'ani. To kun ji yadda aka yi fita irin wannan ma alqur'ani. Jama'a musulmi, musulmi sun zo suna wasa da alqur'ani. Musulmi sun zo suna zagin masu karatun qur'ani. Musulmi in an zo karanta musu alqur'ani suna gudu. Fama lahum an tadhkirati.
وما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة.
Allah ke tambaya waɗannan mutane wanda in za a karanta Qur'ani ba, in ana karanta Qur'ani suke gudu. Yace fa ma lahum an tadhkirati mu'ridun. Me yasa waɗannan mutane suke kawar kai daga Alqur'ani? Wai me yasa waɗannan mutane suke kawar kai daga Alqur'ani? Ka annahum kace su in sun yi Qur'anin nan humrun, jakuna ne irin na daji masu yin garke guda ɗin nan, kuma jakunan mustanfara wanda aka firgita su, ko mustanfira wanda suka firgita da kansu, da suka firgita farrat suka gudu min kaswaratin saboda tsananin karan zaki. To Allah ya siffanta wasu mutane makiya Qur'ani da jakunan da suka ji tsoron zaki. In dai kana kallon kasafin dabbobin nan za ka ga jakunan daji suke guje ma zaki. Haka Allah ya siffanta. To akan menene yaya annabi ya zo da Qur'ani ya gama da shi ya gaji, mutanensa sun tsangwame shi, na yanzu sun tashi suna yi, wai me Qur'ani ya mutu? Ko me ya aikin Qur'ani a wajen su? Suka ce a Qur'ani bai isa ba, su ba sai da suka faɗa wa annabi wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتبعوك سبيلا.
Hakika Allah ya ce lallai hakika kadu sun kusa da yaftinunaka su zo da fitina ka ya Rasulullahi, annabi Muhammad kenan. An alladhi awhayna ilayka, a game da abin nan da muka maka wahayinsa shine Qur'ani, sun tsangwame ka bi taftari alaina ghayra, don kai annabi ka je ka kirkiro mana wani Qur'ani. Sun tsangwame ka annabi bi taftari alaina ghayra, don ka kirkiro mana wani Qur'ani. Jama'a da takardun da suke bayan ƙasar nan kaf duk da darajar su Qur'anai ne ko wani Qur'ani? To in an ce hadisin nan na annabi, to annabi ya kawo wani Qur'ani ko kuma Qur'ani ne? To kaga magana kafirai sun tabbata ke kenan. Roƙon da suka yi annabi suka takura shi sai ya kawo gairu. To ga Buhari gairu ne sun ce na annabi, ga Muslim gairu wani Qur'ani ne sun ce na annabi, ga Tirmidhi gairu wani Qur'ani ne sun ce hadisin annabi ne. Jama'a ko su Qur'ani ne? To kenan in waɗannan hadisai suka tabbata na annabi ne, to annabi ya kawo ɗan sun Qur'ani kenan. Ku duba yadda aka shiga ba. Yaya za ku yadda ku ce wa'annan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi ya kawo su? Yaushe ma aka karɓi Qur'ani tukunna? Ba yanzu wannan ɗazu ina karanta mana an yakunu na karahu ba. Shin kin su Qur'ani nan ko suna ce annabi ne ya kirkiri Qur'ani ne? To idan wayannan hadisai sun tabbata na annabi ne kamar yadda kuka yi wa annabi ƙarya, to kenan maganar kafirai ta tabbata annabi ya kawo wani Qur'ani kenan. Wannan kuma abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kenan. Annabi da Qur'ani ya tafi, da Qur'ani ya gama a duniya. Don haka Allah ya ce masa wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka.
وإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Yace ne A annabi Muhammadu ake faɗa wa wannan magana. Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa in kunta, in kai ma kanka ka kasance fi shakki, cikin shakka kana kokonton wannan Qur'ani na, to tafi mana fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi masu attaura mana, ka tambayi masu injila mana, ka ji Qur'ani sun san da shi tun kafin ya zo kuma sun da shi ba.
Saboda shi wa innahu lafi zuburi.
وإنه لفي زبر الأولين.
Ka tambayi masu Attaura da Injila, shi Qur'ani labarin sa yana cikin littattafan mutanen farko. Kai Annabi Muhammadu, kai ma kanka in kana shakka, ka ka tambaye su, za su baka labarin cewa lalle Qur'ani an tabbatar yana zuwa kuma gaskiya ne daga Allah. Ka je ka tambaye su. Don haka Allah ya ce ma Annabi Muhammadu, kai ya ce ma awalam yakul lahum ayatan an ya'lama.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Ashe bai zame aya abin tunani ga mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in na zamanin sa har yanzu a ce an yi alama ulama bani malaman bani Isra'ila ba suna sane da Alqur'ani. Wannan bai zama abin tunani gare su ba. Wannan bai isa su yi tunani su yadda Qur'ani daga Allah ne, Allah ne ya aiko Alqur'ani ba. Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وهم معرضون.
Yud'auna ila Allah ya ce alam tara, ba ka ga wani abin mamaki ba. Ila alladhina utu nasiban, idza ga waɗanda aka ba su wani rabo min alkitabi ne ga littafi. Yahudawa an ba su Attaura, Nasara an ba su Injila, Ahlu Muhammadin an ba su Alqur'ani. Allah ke cewa yanzu ba ka gani ba zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo min alkitabi na littafi, kuma ma ba shiru aka yi ba, yud'auna ila kitabillahi, ana kira su zuwa ga littafin Allah. Don haka duk wani malami a duniya ma ba a Najeriya ba, kaji yana kiran mutane in ne kan addini ne, ba dai lakta ne na PDP da ANPP ba, kaji yana kira zuwa ga wani littafi ba littafin Allah ba, to wannan malamin mushriki ne. Ko mu toke ba kowace ƙungiya yake. Mushriki ne. Idan ana kiran ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah, wai menene dalili da ake kiran zuwa ga littafin Allah? Allah ya amfani da lamu talili a nan, ya ce ya kuma bainahum don Qur'ani ne hukunci a tsakanin su. Ashe Qur'ani shine abun hukuncin musulmi. Shine constitution na, shine da na tsarin addinin su. Duk wanda kaga ya ɗauki wani littafi a matsayin addini, to wannan ya rofantar da kansa, ya zama ya kanka. Alqur'ani shine zai hukunci, amma sun mai tawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna. Sai ga wasu mutane daga cikin yankin jama'an nan suna bujirewa, suna kauda kai ga Alqur'ani in Allah. Wato farkon Qur'ani ya zama shine mai hukuncin su. Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minu bi
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Yana faɗan wannan littafi. Alam tara, ba ka gani ba, abin mamaki. Ila alladhina utu nasiban, zuwa ga waɗanda aka ba su wani yankin rabo min alkitabi da littafi. Ga littafin a hannunsu. Allahu akbar. Allah ce suka bar shi, yu'minuna bil jibti, suka je suna imani kuma da ittifaqin malamai, shi ne jibti. Wai ga Qur'ani a gaba, wai kuma ana imani da ijma'in malamai. Wa taguti, ga Qur'ani suka bar shi suna imani da su Bukhari da Muslim da Turmuzi da Muwatta Imam Malik. Wayannan kuma su ne taguti, dan ma'ana ba a da a ajiye abu ka ƙetare. Ko a ce ga abin da za ka yi amfani da shi sai ka bar shi ka ɗauki abin da ba a ce ka yi amfani, shi ne ma'anar taguti. To kun je da Allah ya mamakin su. Allah ya ce fa ma za ba da haƙi kuwa ma ya karanta mana.
وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Allah ya gaya mana fa ma za ba da haƙi kwata kwata ba abin da yake bayan gaskiya, ba abin da yake bayan Alqur'ani illa salat, sai dai bata kawai. Duk abin da ba Alqur'ani ba ne bata. Alqur'ani shine littafin shari'a. Shine Allah ya ce babu kokonto a cikin sa, shine Allah ya ce masa babu shakka a cikin sa.
To an umurce ni, wato ba a taɓa umurtarsa da komai sai da wannan abu. An umurce ni ne an a'budu rabba hadhihi al-baldati allati harramaha. In bauta wa ubangijin wannan gari harramaha, wanda Allah ya sanya mata daraja, shine ma'anar ya haramta ta. To ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba shine Allah. Annabi Muhammad ya ce ni Allah ya umurce ni in bauta ma Allah ubangijin wannan ɗaki da alfarma. Dalili ba.
وله كل شيء.
Don shi adda komai gaba ɗaya. Komai abin da yake gabe shi da wanda baka gane shi ba duka shi adda shi, don haka shi za a bauta ma. Amma in kana wanda ya mallaki wani abu, to shi kenan kana iya ka bauta masa kai a wata. Ya ce mi ga wani mutum.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kuna ji kuwa? Yana faɗan fa abin da ya ce an umurce shi da ba. In ka faɗa masa ba wannan ba, to kai ƙarya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa umirtu, kuma an umurce, umurni na biyu, an akuna min almuslimina, in kasance daga cikin musulmai. Abin da ya sa ya ce in kasance daga cikin musulmai, akwai musulmai da suka rigaye shi. Ba shi da farkon musulmi ba, ko ayar da take maka wa ana awwalul muslimi za mu zo kanta. Za ka ji bayanin ta. Wa umirtu an akuna min almuslimina, an umurce ni da in kasance daga cikin musulmi. Kada Allah, abin da Annabi Muhammad yake cikin sa sai kaga bai maka ba, ya kamata ka faɗa ka. Amma Allah wani da kai. Annabi Muhammad na cikin ka fita ka faɗa ka. Ka saba suna. Da amma za ka kare da Allah bai kiyama ta yi. Aji wanda ya sa ka fita a cikin Annabi Muhammad ka kafa naka. Umarni ba.
وأن أتلو القرآن.
Umarni guda uku sun kare. In bauta wa Allah, in karanta Alqur'ani, in zama musulmi, ya ce kuma wa an atalu alquran, alwawu wawu adabi. Ku zai fa umirtu kawai. Kuma an umarce ni an atalu alquran, in karanta alqur'ani. Jama'a kun yi an umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya karanta alqur'ani. To in ka karanta Qur'ani da Annabi Muhammad kai koyi? To in ka karanta alqur'ani da kai koyi? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Su wayannan maganganun hadisai mun yi su mun har mun gaji ma. Su da kansu suka hutar da mu aiki. Duk duniya ba wanda ya da hadisin annabi, hadisan nan na annabi ne. Su ma malamai sun rubuta kuma sai suka manta, domin abin da suka ce a mustalahul hadisi sun ce ma huwa da hadisu lugatan wa istilahan. Wai hadisin nan da ake cewa, hadisin nan da ake cewa, menene ma'ana hadisi ga lugar larabci? Suka ce al-hadisu lugatan, suka ce huwa al-kalam, shi ne zance. Zance fa ko na waye ana kiransa magana ne kawai. Yace wanda ya suka ce abin da ake nufi hadisi ga istilahi na ibada kuma, suka ce huwa ma usnida ila nabi, shine abin da aka jingina ma annabi. Jama'a mu muka faɗa ko su? To ga shi sai hadisi jingina ma annabi akai. Ai zance baka nan, baka san da shi, baka dawo a cewa ne kai kace kaza, kace a jingina ma annabi, ni bai da faɗa ba. To kun ji abin da suka kawo mutsalab, suka ce huwa ma usnida ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, shine abin da aka tattaru aka jingina ma annabi sallallahu alaihi wa sallama min kauli, na magana, au fi'li, ko aiki, ko istiqrari, ko tabbatarwa. To tunda kun je jingina masa aka yi mun huta ai. Mu ko da muka yi kace kafirci ne, shirka ne. Ba a da alqur'ani. Kuma kun tabbatar annabi jingina masa aka yi ƙarya aka masa baya ne. Don haka shi ke nan mutane ku dawo kan alqur'ani. Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Kuna jin alqur'ani ne? Yace wa qur'anan, alqur'ani ne wannan. Faraqnahu, mu ne muka yi shi dalla dalla. Abin da ya sa muka yi alqur'ani dalla dalla, Annabi Muhammadu bi takara'u ala nasi, don ka karanta wa mutane shi. Ala rukubin, a bisa tsari, a bisa natsuwa. Shi yasa muka yi shi dalla dalla. A ce kun ga Annabi Muhammadu zai karanta wa mutane komai sai ne.
Malakuti samawati wal ardi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Kuna da Qur'ani? Allah ce kuma kiya Qur'ani. Wa'azin da ya kaura, kun san wa'azin da mun ɗauko shi fasali fasali. Mun yi fasalin alwala, mun yi fasalin tauhidi, mun yi fasalin sallah, mun yi fasalin azumi, mun yi fasalin zakka, duka mun riga mun yi shi a baya. Amma yau, tunda wa'azin madadin waɗansu muke yi, sai ya canza, sai da zo kan nawa kuma. Don haka ashe, a wannan ya guru su makiya Qur'ani wai ba su sa ido sun duba fi malakuti samawati wal ardi, ai malakuti, ai makhluqati samawati wal ardi, halittun da suke cikin sammai da ƙasa, su makiya Qur'ani ba su duba ba ne. Wa ma khalaqa Allahu min shay'in, kai ba su duba dukkan abin da Allah ya halitta ba ne suke jayayya Qur'anin sa. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. An kai ke ajalin su ya zo ba sani ba. Lallai in sun sake yanzu ajalin su zai zo ya ɗauke su suna cikin wannan barbara ku da Qur'ani ba. Allah ya ka fa bi ayi hadithin, to ba da ma mota da wani zance, da wani zance ba da bayan alqur'ani yu'minu za su yi imani kuma. Allah ke tambaya da kansa, fa bi ayi hadithin duniya ba kawo shi. Da wani zance ne ma daga cikin zantukan duniya su mutane za su yi imani ba da hu bayan alqur'ani? Wannan tambaya ba mu kai ta. In an gama da Buhari ka ce ga wannan aya, ka ce kai za ka gani ba Qur'ani ba. Duk littafin duniya da aka dangana shi, to ka karyata wannan aya. Allah tambaya ki, fa bi ayi hadithin ba'da yu'minuna. Da wani hadisi za su yi imani da shi bayan alqur'ani, in ji Allah? Ka ga tilka ayatul lahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Wani kuwa Allah ke cewa tilka ayatul lahi, wa'annan duk da ake karanta muku ba ayatul lahi, ayoyin Allah. Da taluha alayka, muna karanta ayoyin Allah a kai ga Annabi Muhammad bil haqqi, da gaskiya. Qur'ani ya tabbatar da gaskiya ne bayan ƙasa. To mutanen ka, inji Allah, fa bi ayi hadithin, da wani zance ne kuma, da wani hadisi bayan lahi, bayan Allah shi kansa. Domin hadisan nan da muke faɗa da ku a kai, a kan mu ne ba ka nuna wa Allah ya aka ce Qur'ani kai. To Allah ke tambaya, fa bi ayi hadithin, da wani zance ne bayan lahi, bayan Allah kansa, wa ayatihi, da ayoyinsa, mutane yu'minu da za su yi imani? Allah ya ce wani likulli.
ويل لكل أفاك أثيم.
Wailun, kalmar azaba, shiga wuta da kafa ta jahannama ya tabbata li kulli afaki, ga dukkan mai kirkiro abu bayan ga Qur'ani ya kirkiro, to wannan azaban jahannama ta tabbata kansa. Kai ne kana musulmi, Allah da matsayinsa ya zaɓo littafi ya turo mana, ka ajiye shi a gefe, ka kai bari kai. To wannan kai ne amfani na asali kenan. Ka ajiye littafin Allah kai naka. To me irin wannan ɗabi'a, Allah ya kalmar azaba ta tabbata a kan. Allah wani ya tsare. Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u dai.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Irin waɗannan makiya Qur'ani, wa idza qila lahum irka'u, in an ce da sun kai ruku, a nan Allah yana kiran sallah dungurun ruku, yana kiran da dungurun sujjada, saboda wato wani karatun kuma shi kuma na daban. Zikiru shay'i ne wa yuradu bihi, zikiru shay'i wa yuradu bihi al-amu ne. Wato an ambaci kamar mutum ne a ce kar ka kashe shi, amma ka kawo mana kanka. Amma kar ka kashe shi. Yana yiwuwa. To shi yasa Allah a wani gurin ya ambaci ruku ya gama da sallah. In ya ambaci sujjada a wani gurin ya gama da sallah. To wayannan in an ce su yi sallah, ba sa yin sallah, in ji Allah. Wa idza qila lahum la yarka'un. Kai Allah ya ce fa bi ayi hadithin.
وبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ya ce.
Musu fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna. To da wani hadisi da wani zance ba'dahu bayan alqur'ani ya jama'ar musulmi mutane yu'minuna za su yi imani. Allah ke tambaya a cikin wayannan ayoyi daban-daban. Ina yi wannan fasara mai dalili, ai wannan fasara kake. Ba kai ga dai ka ce ayar ba ta fasaruwa ba. Yanzu kai kana musulmi ne ka ce mai Qur'ani mai tafi ne. Kana musulmi ka ce wanda ya daga littafin Allah alƙaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ko in ka rufe ina za ka tafi? Kai bayan Qur'ani akwai wani littafi da ya taɓa kawo maka labarin cewa an aiko Annabi Muhammad in banda Qur'ani? Duk wannan littafin wanda ke riƙe da shi, wanda ya kawo labarin Annabi mu na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce duk wanda ya riƙe shi dan kabila ne, duk wanda ya riƙe shi dan Kala Kato ne. Lalle za ka yi karo da Allah. Lalle za ka yi karo da Allah. Har Allah ya bayyana mamakin mutanen nan, yana ce musu ma an ba ta sa'aluna.
أما يتساءلون عن النبأ العظيم.
Wai Allah akan yi ya tasa'aluna suke tsegumi da junan su jama'a. Wannan ya koma nan ya tsuguna, ko wannan su je nan su tsuguna, in karama sai ka tana zagi masu Qur'ani. Wasu mai sun fito yanzu, su ce Qur'ani kawai. To kai za ku ce? Ku koma gefe kuna tsegumi da juna. Allah ya ƙyale su, anin nabai azim. Akan wannan labari mai girma da suke wannan tsegumi suna zagin masu Qur'ani. Amma in haka ne, wala fara munna.
ولا تعلمن نبأه بعد حين.
Allah ya ce ka ƙyale su, za su gane labarin Qur'ani bayan lokaci ya ƙure. A gaban Allah za su tabbatar Qur'ani gaskiya ne, amma lokaci ya ƙure. Sai da jama'ar musulmi ku ƙoƙari ku zo ku kama Qur'ani ku haɗa shi. Ko wanda ne ta tafai duk da kake bankaura kana riƙe da su, ko in ba zan su ne da ba ku iya sallah ba. Annabi Ibrahim bai iya sallah ba. Ko za ka zo ka ce mana Annabi Ibrahim akwai Buhari a zamaninsa? Ko za ka zo ka ce mana zamanin Annabi Muhammad akwai Buhari? Akwai Muwatta Maliki? Don haka su ne suka gwada wa Annabi yadda za a yi sallah. Ko suka gwada wa Annabi Ibrahim alaihi salam. To za a gwada mana menene ina Buhari Annabi Isa da ya gwada masa sallah? Da ya ce wa Hausa ne salati. Ina yake? Sallah halittar Allah. Za ku zo a kada mutane? Wa kullu man abada Allah bi kitabin ghayra kitabillah fa ka'annama abada Allah bi sanadin aw sarabi aw asnami wa huwa yutai'u ubada al-asnam. Duk wanda ya bauta wa Allah da wani littafi in ba Qur'ani ba ne, to hakika kamar ya bauta wa Allah da gunki. Kamar ga Qur'ani ne ka ɗauko Buhari ka ce da iya kai bautan Allah. Kamar ga Qur'ani ne ka ɗauko naka da Uzza ka ce da sura kai bautan Allah. Don haka ashe Al-Qur'ani shi ne abin bautar mu, shi ne littafin mu. Lokacin da aka tambayi wayannan masu bautar Lata da Uzza ba, me suka ce? Fa ajabu bi qawli ma na'buduhum.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Suka ce abin da ya sa muke bauta wa Lata da Uzza, saboda su ne za su kusanta mu zuwa ga Allah, su kai mu dab dab ga Allah. Kamar yanzu yadda aka ce Buhari sai ka bi shi ya kai ga Qur'ani. Littattafan nan in ba bi su ba, ba za a gane Al-Qur'ani ba. Yawa littattafai wasu ma Najeriya aka yi su, wasu a Afirka. Daga cikin muna da muke ga ba babu ma na ƙasar Larabawa, gaba ɗaya Afirka aka yi su. Da Morocco, da Najeriya, da Sudan, a nan ba tsakanin nan aka kirkira mana wannan abin da muke bautar Allah shi yanzu a ƙasar nan. Da Afghanistan. Allah Ubangiji ya kare mu. Wa ha'ula'i yuta'ibuna qawma Nuhin alayhi salam hina anzarahum bi an yatruku ha'ula'i al-asma'i sammuha hum wa aba'uhum ma anzala Allah biha min sultan wa ajabuhu bi qawli wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Lokacin da Ba sunan gumaka ne, sun ce ba da wai bayin Allah ne na ƙwarai, kamar yadda muka zo mu ma muka naɗa namu yanzu muka ce bayin Allah na ƙwarai. Wai shi mutum Allah ya yi shi, ba zai tsaya Allah ya zaba masa wa'anda ya zaba ba, shi sai ya zaba da kansa ya naɗa musu launi. Ya ɗauki ɗansa kuma ya tsare sai mutane ƙwarai ne, duk wanda ya taɓa su za a mutu. Kada ka wani mutum ba. Ba za ka bari Allah ya naɗa masa wa'anda yake so ya zama na ƙwarai ne ba. To haka mutane Nuhu suka abin nan wata kawai Iliyasu ina qala lahu atad'una ba'la.
وتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Annabi Iliyasu shi ma yake atad'una ba'la, za ku dora bauta tawa ba'alu, kun ji sunan gunkin zamani da shi kuma. Kowane annabi yana samun cikas na gumaka. To zamanin mu na yanzu wa'annan littattafai su suka mana cikas. Su suka sa aka rena Alƙur'ani. Aka mai da Alƙur'ani ba komai ba ne, Alƙur'ani sai an yi fari, fari ya duba mutane sannan a nemo shi. Ko amma addini bai isa ba. Wa ka qawmi Isa hina ittakhadhuhu ilaha wa kafaru Allah hatta qala takadu samawati yatafattarna.
يكاد السماوات
Yace ayamurukum bil kufri. Yaya Allah ne zai umarce ku da kafirci? Wai annabi ya tsara maka ko mala'ika ya tsara maka da kansa, wa kafirci ne ba in ji Allah ta faɗa. Wa hal illahu azna lakum bi hada? To ku yaya kuka zo kuka riki wasu hadisai da ake kira su sittu sihai? In aka sittu sihai, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Abi Dawud, Nasa'i. Mu a dama ne ya kai da wasu ba sun yi wasu da ita. Ba ku sa da ciki ba. Yaya za ku zo ku riƙe su a matsayin su ne na'ibai na Alƙur'ani? Shi Allah ne ya umarce ku. Wannan abu da muke faɗa da ku a kai, in Allah ya yi umarni ba babu mai jayayya. Amma idan Allah ya yi umarni, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah ke gargaɗi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, in dai kun yadda kun yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi, kar ku riga Allah sai Allah ya faɗa. Kar ku yi wani aiki sai Allah ya faɗa, kuma kar ku riga Allah, Allah bai faɗa ba ku ce. Wa rasulihi, manzon Allah bai ce ba ku ce. Manzon Allah bai kawo wannan saƙon ba ku ce. In kun yi haka ku ba mu'minai ba ne, Allah yake faɗa musu a wannan aya. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya za ku gabaci Allah, Allah bai faɗa ba ku faɗa. Yanzu da Allah wayannan mutane da ake ganin darajar su a nan ƙasar ta mu ya amfani da ƙasar mu. Shi Allah ne ya zaɓe su. Allah ne ya zaɓe su. Ya lissafa su, ya ce dole a riƙe su. Da wayannan littattafai, duk littafin da kuka ji na ambata, to suna mai shi kenan. In an yi sai a sa maka suna a jiki. In na Bukhari a ce kuma, in na Muslim a ce na Muslim, in na Turmuzi a ce Turmuzi. Kamar yadda aka ce kitaban lahi. Shi kuma Allah a ce littafin Allah. To su ma haka aka sa musu sunan su a jikin nasu littattafai. Sannan aka zo aka shigo aka ce to ai in aka nema akwai mazhaban Maliki, akwai ta Shafi'i, akwai ta Abu Hanifa, akwai aka zo aka gitta mazhabobi da ba su da iyaka. Malam Yusuf yana ce an yi tsammanin masu huɗu ne, a ce sun wuce. Mazhaba 24 ne. Wayannan ne su ne kirkan su tafi nisa. Sai mu Maliki ne, to da Allah wannan Allah ne ya zaɓe su. Kuma yanzu ina Allah ya umarce ka ka wannan abu? Mutanen da duka bayan manzon Allah aka haife su. Bayan manzon Allah aka haifi iyayensu. Yaushe annabi ya dawo ya bi su? Ya yi mazhabar su. Har ya zama musulmi, in bai yi ɗaya daga cikin mazhabar nan ba, ya kafurta a ina ga yaka. Idan Allah ne ya zaɓe su, kai a matsayin ka na mutum, ka jira Allah ya gaya maka waɗanda ya Zaɓa Alƙur'ani su ne zaɓaɓɓun. Yace wa laqad nadana Nuhu.
ولقد نادينا نوحا فلنعم المجيبون.
Kuna jin wanda Allah ya zaɓa. Hakika Nuhu ya roƙe mu, inji Allah. Mu kuma muka amsa masa. Allah da kansa ne fa ni'mal mujibuna. Ma da masu ansa kira cikin gaggawa shi ne Allah. Karshe da salamun ala Nuhu.
سلام على نوح في العالمين.
Wannan kuna jin zaɓaɓɓun Allah ne ko? Wayannan su ne Allah ya musu rauni. Allah ya zaɓi wasu mutane ya musu rauni, kai ma ka zaɓi naka ka musu rauni, a ga yadda za a yi. Kuma haka na zuwa kana ba mu labari wayannan mutane ƙwarai, kuma ba kana ba mutane ƙwarai ne. A ina ka samu labari? Wajen Allah. Allah ya ce salamun ala Nuhin fil alamin. Aminci ya tabbata kan annabi Nuhu a cikin duniya ba gida. Kuma shi Nuhu wa inna min shi'ati.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Wa inna min shi'atihi, daga cikin jama'ar Nuhu kuma da Ibrahim, akwai annabi Ibrahim alaihi salam. Allah shi ke faɗan waɗanda ya ka jira ya faɗa maka Alƙur'ani. Ba ka koma gefe ka naɗa wani rauni ka zo kai faɗa da mu akan mutane ƙwarai da kai na ka zaɓe. Wai ba ka labarin Allah. To a cikin jama'ar gaba akwai annabi Ibrahim in ji Allah, shi ma yana ce masa salamun ala Ibrahim.
سلام على إبراهيم.
Yace salamun ala Ibrahim. Aminci ya tabbata a duniya da lahira kan annabi Ibrahim. Jama'a wa yana mai ya ce kuma kazalika.
كذلك نجزي المحسنين.
Yace yadda muka yi wa Nuhu, yadda muka yi Ibrahim, ba a nan ya tsaya ba, duk wanda ya aiki irin nasu shi ma haka za mu masa. Kenan ba rabi ba. Ibrahim shi ma bai tsaya nan ba, ya ce rabbi habli min salihin.
رب هب لي من الصالحين.
Allah ka bani zuriya ta ƙwarai in ji annabi Ibrahim. Daga nan Allah ya basharna.
فبشرناه بغلام حليم.
Sai muka masa albishir da wani yaro mai yawan haƙuri. Don hakurin sa ma za a yanka shi bai yi tawaye ba. Mai yawan haƙuri. Sai za ka ga basharna wa Ishaqa.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Muka sake masa albishir bi Ishaqa da suna ɗa Ishaqa. Nabiya annabi Allah ne. Min salihina, yana daga cikin mutanen ƙwarai. Jama'a, duk wanda ya ce Allah ya ce masa mutumin ƙwarai ne, ya tabbata mutumin ƙwarai. Kai ko duk wanda ka rada masa rawani a kansa kace mutumin ƙwarai ne da bakin ka, to ƙarya kai shi dan ne wannan. Su ne auliya shaytani kenan. Amma ga waliyan Allah wayanda Allah da kansa ya zaɓe su kuma yake ba da labari a cikin littafinsa. Nabi yana labari ya ce wa tarakna alaihi.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Yace mun bar yabo mai kyau kuma a kansa annabi Ibrahim alaihi salam. Yace wa laqad mananna ala Musa.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Yace hakika mu Allah mun yi baiwa akan Musa da Haruna. Baiwa ce Allah. Amma ka ga da ka banza ka zo kana fara da mu. Wai ka ce mutumin kirki ne. Har kana zargin mu mun ɓaci mutumin kirki. Ai ina ne mutumin kirki? Shin Allah ne ya ba ku labari su mutanen kirki ne? Kana suke da zaka da ba. Kana suke da kuma kan lokacin Nuhu alaihi salam. Dan ku kuka nada ku. Ku kuka nada ku zo Allah ya muku zikirin ta. To Allah ya yi. Allah ga ba ku da cikin Qur'ani kuma yana ba mu labarin su ɗaya bayan ɗaya, ya ce wala kai na mama.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Muka tsayar da su da su da jama'a su kaf daga bakin cikin nan wanda yake mai girma. Kai duk wanda ya ce salamu ala Musa.
سلام على موسى وهارون.
Amincin Allah ya tabbata tun daga nan duniya har lahira akan Musa da Haruna. Abin da ya kenan. Wayannan in aka ba mu sai mu yaki. Sai ku ne zaɓaɓɓu. Wa inna Iliyasa in ji Allah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Jama'a kuna jin Allah kuwa? Yace wa inna Iliyasa hakikatan hakikatan Iliya ba na uban ku ba. Lamina mursalina, yana daga cikin manzannin Allah. Shi ma yake salamu ala.
سلام على آل ياسين.
Kazalika.
كذلك نجزي المحسنين.
Kun ji salamun ala Iliyas ko salamun ala Aliyas. In kace salamun ala Iliyas, aminci ya tabbata a nan duniya da lahira akan annabi Iliyas. In kace salamun ala Aliyas, duk gidan Iliyas Aliyas din gaba ɗaya aminci ya tabbata akan su. Wannan zaɓe ne na Allah, ba mu ka zaɓe su ba.
Allah ya tabbatar da yana daga cikin manzannin Allah. Jama'a kun ji da Allah. Yace wa inna Yunus ne ma.
وإن يونس لمن المرسلين.
Muna ji kuwa wa inna Yunus, annabi Yunus hakika la min al-mursalina, yana daga cikin manzannin Allah da Allah ya zako su ya aiko. Wayannan su ne ake kiran su zaɓaɓɓun Allah, wayanda Allah ya zaɓe su, in ji Allah. Don haka ake zaɓe sai wanda Allah ya zaɓa shi ne kai wanda yake mutumin kirki. Sai Allah ya ce wa wahabna li Dawuda.
ووهبنا لداود سليمان.
Ya ce maka ya
نعم العبد إنه أواب.
Ya ce wa wahabna li Dawuda Sulaiman. Mun yi wa Annabi Dawuda kyauta da ɗa Sulaiman. Ya ce ni'imar abd. Jama'a kun ji, ni'imar abd, ni'imar abd, ni'imar fi'il madin jamid, ni'imar abd, madalla da wannan bawa. Jama'a kun ji wanda Allah ya madalla da su. Amma kan zo hobin banza ya shi kaza yayi mana ba ne. Ga wanda Allah ya ce ni'imar abdu, madalla da wannan bawa, innahu awwab, wannan bawa mai yawan mai da al'amarin sa ne ga Allah. Ya gama zamani ya ce wa Sulaiman.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Kun ji mai Allah. Wa wani Sulaiman da ya gama zamani da zai daure Sulaiman da zai gaje shi kuma. Wa kana ya ce lokacin da ya mulki, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, yana kuma kenan. Kullum na mantika tsaye an koya ni, an karantar da ni, an sanar da ni maganar tsuntsu. Kun ji mulki? Bayan nan wa utina min kulli, an ba mu dukkan komai. Shin wannan zaɓen waye? Zaɓen Allah ne. Yace wa nukur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa zukur abdana Ayyuba, ka ambata musu labarin bawan Ayyuba. Allah ya san annabi ya faɗa wa mutane a cikin Alqur'ani. Lokacin da ya roƙe mu, in ji Allah, ya ce anni masani ya Allah cuta kai da kai kai da dai wa anta arhamur rahimin, kai kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi. Yace ma Allah ka yaye min wannan cuta. Allah ya barki ne.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكر للعابدين.
To kun ji, ya zama wa'azi ma da dukkan masu ibada ga Allah. Shi ma a gaban Allah da inna da lahu ai.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Kuna ji kuwa? Allah da inna wajadnahu Sabira, hakika mun same shi mai tsananin haƙuri ne annabi Ayyuba. Allah ya ce masa ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa. Kun ji mai daga Allah. Ya ce inna huwa awwab, shi ne yawan mai da aka da zuwa ga Allah. Ya ce wa kur ibadana Ibrahim mai
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Kuna ji kuwa? Akwai mai Ibrahim, akwai mai Ishaqa, akwai Yasa. Ya ce wayannan ya sake ce wa kur Isma'ila.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.
Bashi anan. Ya ce a faɗa muku labarin Isma'ila da Aliyatu da Zarkilu, kun ji annabawan Allah zaɓe ku. Ya ce wayannan, ya ce musu gaba ɗaya inna akhlaqnahum.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Jama'a kuna ji? Inna mu Allah wa'annan kaf da muka jera akhlaqnahum, mu ne muka musu zikiri ne. Muka ba mu komai. Muka musu zikiri ne da wanda Allah ya masa zikiri ne ya ji. Ai ba za ka kare mana. Amma kai ka je ka da kasan banza ka bai fara ka ya fara maka shi. Kai kuwa ya ba ku labari wayannan mutane mutane ƙwarai ne. Shi wani Qur'ani suka samu ya ba ku labarin su ba Qur'ani nan da kuke karantawa? In na Qur'anin nan da kuke karantawa ba sunan sa ciki. Sai ka kawo su to kai ƙarya. Allah ya ce wa innahum indana la min al-muttaqin.
وإنه عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Wannan kuna ji. Wa innahum lalle hakika wayannan la min al-muttaqina, suna daga cikin wanda aka zaɓe su, ba dai mustaqina ba, mustafaina aka ce, saboda ismu Ne. Suna daga cikin wanda aka zaɓe su al akhyari, zaɓaɓɓu na ƙwarai. Kai wani mai kullum ina.
وكل من وكل من الخير.
Akhyar mana. Abin da ba ka abin da fatiha tsakanin mu da kai. Wa kullum dukkan su Allah ya jami'ar akhyari suna daga cikin zaɓaɓɓu wanda Allah ya zaɓa. To don Allah in ka kawo wani, kai ka zaɓe shi ko Allah? In Allah ya zaɓe shi, ina yake a cikin listin nan? Yanzu akwai a cikin wannan listin. Allah ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء.
Balillahu. Allah ya ce alam tara baka ga mahaukata wa'anda yuzakkuna anfusahum suke nada kansu da kansu. Suke nada kansu da kansu. Ba ku bari Allah ya nada ku. Suke tsarkake kansu da kansu, Allah bai ce kai wali ba, ka zo ka nada wani kansu ba za ka ce wali ne. Don Allah mana ina ka samu labari? A wajen Allah. Allah shi ke nadewa, shi ke zaɓa, shi ke naɗawa, yaya kai ka kawo wayannan? Har ka ɗauke su sun fi Annabi Muhammad muhimmanci. Har ka ɗauke su sun fi Alƙur'ani, abin da suka yi ya fi Ƙur'ani daraja. Har ka ɗauke su kana yana Allah. Shin Allah ne ya muku su? Bal Allah ya ce Allahu zaki man yasha. Nadin ku ba shi ba ne, nadin Allah shi ne nadi. Allah shi ke tsarkake wayan da ya ga dama, wayan nan da ya lissafa mana dukkan su, Allah ya ga dama tsarkake su. Wa bi hadhihi tazkiya, saboda wannan tsarkake tsarkake wanda mutane suke yi, suna ku ibadan lahi a azaba wa nasabuhum ila mazahiba. Saboda wannan abun ne fa, wannan ya nada nasa wali, wannan ya nada nasa wali, wannan ya nada nasa wali, akan haka ne fa suka zo suka riba bayin Allah daban-daban. Suka je suka kakkasa su cikin ƙungiyoyi daban-daban.